Muhimmancin iyaye a rayuwar yau da kullum. Wato iyaye suna da ginshiƙi na farko a rayuwar kowane ɗan adam. Su ne suke ɗauke da wahala tun daga haihuwa har zuwa lokacin da mutum ya fara gane duniya. Saboda haka girmama iyaye ba wai abu bane na zaɓi ba, illa wajibi ne ya zama dole mu bi iyayenmu, mu zama masu tarbiyya. A addinance ma an ce ka bi iyayenka da kuma zamantakewa. Ma'ana girmama iyaye. Girmama iyaye yana nufin nuna musu ladabi, biyayya, mutunci da kuma ƙauna a kowane lokaci. Hakan na haɗa da yin magana cikin ladabi, gujewa raina su da kuma taimaka musu idan suna buƙata. Ba wai kawai a lokacin da suna raye ba, har ma lokacin da basa raye addu'a ka dinga aika musu da addu'a shine wanda zai same su. Wato wahala da iyaye suka sha. Idan muka duba rayuwar iyaye, za mu gane cewa sun sha wahala sosai kafin 'ya'yansu su girma. Uwa tana shan wahala ɗaukar ciki na watanni 9, sannan kuma ta fuskanci zafi a lokacin haihuwa. Bayan kuma wannan, hakan takan tashi cikin dare tana kula da jariri, tana fama da rashin barci da gajiya. Uba kuma yana fita ya nemo abin da za a ci, yana aiki tuƙuru domin kawai saboda kar iyalansa su shiga cikin wani hali wanda bai kamata ba. Domin ya tabbatar cewa 'ya'yansa ba su rasa abincin ci ba, sutura, ilimi da kuma abin more rayuwa. Ya zama wajibi ne mu girmama su. Addini da umarni girmamawa iyaye a cikin addinin Musulunci, Allah Maɗaukaki ya umarci bayinsa da su kyautata wa iyayensu. Allah ya haɗa bauta masa da kyautata wa iyaye a wurare da dama. Alƙur'ani wannan yana nuna girman matsayi da iyaye da kuma a gurin Allah. Haka kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama ya bayyana cewa mafi girman zunubi bayan shirka shine rashin biyayya ga iyaye. Wannan yana nuna cewa duk wanda ya raina iyayensa yana cikin babban hatsari na addini da rayuwa. Hanyoyin girmama iyaye a rayuwa yau da kullum. Girmama iyaye ba sai da kuɗi kawai ba. Akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya nuna musu ladabi: yin magana cikin mutunci da natsuwa, sauraron shawarwarinsu ba tare da gardama ba, taimaka musu da abin da suke buƙata, kula da lafiyarsu idan sun tsufa, yi musu addu'a a kowane lokaci, sannan kuma ka kasance mai musu biyayya a kowane abu da suke buƙata. In ba sai dai kawai ya zama. Sai kuma illolin rashin girmama iyaye. Rashin girmama iyaye yana da matuƙar illa a rayuwa. Yana iya jawo rashin albarka a rayuwarka, rashin zaman lafiya a cikin iyali, fushin Allah, rashin nasara harkokin rayuwa, damuwa da kuma nadama a nan gaba. Wasu mutane suna cewa suna rayuwa cikin wahala ba tare da sun san menene dalilin da ya sa suke samun wannan rashin kwanciyar hankalin ba, kasancewa basa biyayya ga iyayensu. Sai kuma tasirin addu'ar iyaye. Wato addu'ar iyaye tana da matuƙar tasiri. Idan iyaye suna farin ciki da ɗansu, suna masa addu'a, hakan na iya buɗe masa ƙofofin alkhairi da dama. Amma idan suna cikin damuwa saboda rashin ladabi, hakan ma na iya zama dalilin jinkirin nasara a rayuwarka. Girmama iyaye bayan rasuwarsu. Girmama iyaye bayan rasuwarsu ko mutuwarsu. Bayan sun rasu, akwai hanyoyi da ake ci gaba da girmama su: yi musu addu'a, yin sadaka a madadinsu, ci gaba da kyawawan halaye, taimakawa danginsu da abokanansu, tuna alkhairinsu da suka yi. Tasirin girmama iyaye ga rayuwar mutum. Mutum mai girma iyaye yawanci yana samun zaman lafiya a rayuwarsa, yana samun mutunci a idon mutane, kuma yana rayuwa cikin kwanciyar hankali. Haka kuma yana samun albarka a cikin duk abin da yake yi, ko a kasuwanci, karatu ko kuma aure. Darasi ga matasa. Matasa, ku sani cewa iyaye ba abin wasa bane ba, kuma babu madadin iyaye. Ko da mutum ya zama mai kuɗi ko mai ilimi, ba zai taɓa iya maye gurbin iyayensa ba. Saboda haka dole ne a riƙa kula da su tun suna raye, ba sai bayan sun rasa ransu ba. Girmama iyaye yana daga cikin manyan ginshiƙi na rayuwa mai kyau. Yana kawo albarka, zaman lafiya da kuma nasara. Duk wanda yake son samun rayuwa mai kyau a duniya da lahira, to ya riƙa girmama iyayensa da gaske. Ba da baki kawai ba, har da zuciya da kuma aiki.
Wato iyaye su ne aljanna, su ne duniya. Kuma girmama su hanya ce ta samun yardar Allah da kuma farin cikinka a rayuwarka. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku min sharing, ku min liking. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Yadda abokan banza ke rushe makomar mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, a yau za mu tattauna wani muhimmin batu wanda ya shafi rayuwar kowa da kowa, musamman ma matasa. Batu ne da ya lalata rayuwar mutane da dama, ya hana wasu cimma burinsu, ya jefa su cikin talauci, gidajen yari, shaye-shaye da kuma rasa addininsu. Wannan batu shine abokan banza da kuma mummunan tasiri da suke yi wa rayuwar mutum. Akwai ƙarin magana da ake cewa aboki madubin abokinsa ne. Ma'ana, yawanci mutum yana ɗaukar halaye daga abokan zamansa. Idan kana tare da mutumin kirki, za ka koyi kirki. Idan kuma kana tare da mutumin banza, to za ka koyi mummunan halaye. Wane aboki ne abokin banza? Ku biyo ni domin ku ji yadda suke. Abokin banza ba lalle ne ya zama wanda yake faɗa maka kalmomi marasa kyau kai tsaye ba. Wani lokaci mutum yana iya nuna maka soyayya, amma a zahiri yana lalata rayuwarka ne. Abokin banza shine wanda yake tura ka zuwa ga saɓon Allah, wanda yake hana ka aikata alkhairi, wanda yake ƙarfafa maka yin abin da zai cutar da kai, wanda baya son ci gabanka, wanda yake jefa ka cikin matsaloli sannan ya gudu ya barka a wannan lokacin. Yadda abokin banza ke rushe makomar mutum. Na ɗaya shine suna sa mutum ya fara munanan halaye. Yawanci masu shaye-shaye ba su fara su kaɗai ba, haka ma masu sata, caca da sauransu, da kuma wannan munanan ɗabi'un da yake lalata rayuwar mutum. Daga zo ka gwada ka gani, shikenan, daga nan a hankali sai su jefa ka cikin hali wanda bai kamata ka yi shi ba. Abu na biyu shine suna sa mutum ya mai da hankalinsa kan karatu. Matasa suna hana mutum ya mai da kansa wajen karatu. Matasa da yawa sun rasa makomarsu saboda bin abokan banza. Lokaci da ya kamata suna makaranta ko karatu, sai a same su suna yawo gaira ba dalili. A ƙarshe sai su kasa cin jarabawa ko kuma su fice daga makarantar ma gabaki ɗaya. Suna jefa mutum cikin laifuka. Wasu aboka suna jan mutum zuwa sata, fashi, damfara, shaye-shaye, rikici. Idan aka kama su, kowa zai kare kansa. Kai ne za ka iya shiga matsala ko gidan yari. Suna lalata dangantaka tsakanin mutum da iyayensa. Abokan banza yana sa mutum ya raina iyayensa, yana sa ya ga nasiha a matsayin tsangwama. Yana iya sa mutum ya fara ɓoye abubuwa daga iyayensa har ya kai ga rashin biyayya. Suna hana mutum kusanci da Allah. Abokan kirki yana tunatar da kai sallah, amma abokin banza yana sa ka ka manta da ibada gabaki ɗaya. Idan lokacin sallah ya yi, zai ce ai lokacin yana nan, har lokacin ya zo ya wuce ba tare da ka tashi ka yi ibada ba. Suna sa mutum ya ɓata lokaci, lokacin da ya kamata a ce ya girmama, a wannan lokacin yana wasa da wannan lokacin, wanda kuma haka babban kuskure ne. Sannan abokin banza suna iya sa mutum ya kashe sa'o'i da kwanaki cikin hira mara amfani, yawo da zaman banza. Lokacin da ya kamata yana neman ilimi ko sana'a, sai ya ɓata shi. Suna kawo talauci. Mutane da yawa sun lalace, kasuwancinsu ya lalace saboda mummunan abokai. Abokai marasa kyau suna iya jawo mutum shan kayan maye, wawure dukiyarsa, kashe kuɗinsa a abubuwan banza, a ƙarshe ma ya zo ya rasa komai. Suna sa mutum ya rasa mutuncinsa. Mutunci yana da wahalar ginawa, amma kuma yana da sauƙin rushewa. Idan mutum yana yawo da marasa tarbiyya, mutane za su fara kallonsa da irin wannan kallon, da irin wannan idon. Za a fara zarginsa da abubuwa da bai aikata ba saboda irin mutanen da yake mu'amala da su. Alamomin aikin abokin banza: yana farin ciki idan ka yi kuskure, yana ƙin ganin ci gabanka, yana jan ka zuwa ga zunubi, yana hana ka yin ibada, yana yaudarar ka da kalaman ƙarya, yana neman amfaninsa kawai, yana kuma ɓacewa idan matsala ta taso maka. Yadda za ka guji abokin banza: ka zaɓi aboki masu kyawawan halaye, ka nemi abokai da Suke yin sallah, suke girmama iyaye, suke son ilimi, suke neman halal. Ka duba tasirin aboki a rayuwarka, ka tambayi kanka: tun lokacin da na fara mu'amala da shi, rayuwata ta gyaru ne ko ta lalace? Idan amsa ta nuna lalacewa, to lokaci ya da ya kamata a ce ka nisanta kanka daga gare shi. Ka kasance mutumin kirki, halayyarka ya kasance na mutanen kirki, ka yi karatu, ka zama mai ilimi, domin shine zai taimake ka gobe. Ka kasance wanda yake girmama iyayensa. Sannan kuma abokai na iya zama hanyar matsalarka ko kuma hanyar lalacewarka. Mutane da yawa suna kuka a yau saboda sun bi abokan da ba su dace da su ba. Ka tuna makomarka tana da muhimmanci fiye da wata abota wanda zai sa ka zo ka yi da na sani a nan gaba ko kuma ka yi nadama. Ka zaɓi abokan da suke kusantarka daga Allah, suke kusantarka wajen Allah. Ka ƙarfafa kanka wajen neman ilimi, sana'a, kyawawan halaye. Allah ya ba mu iko zaɓar abokan nagari, ya kare mu daga sharrin abokan banza, ya sa mu kasance sanadin alkhairi ga junanmu. Amin ya rabbil alamina. Idan kun ji daɗin bidiyon nan nawa, ku min liking, ku min sharing. Sannan kuma ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Tuba zuwa ga Allah, hanyar tsira a duniya da kuma lahira. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyalansa da kuma sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, ɗaya daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya yi wa bayinsa ita ce buɗe musu ƙofofin tuba, ƙofar tuba. Duk yadda mutum ya yi nisa cikin saɓo, Allah bai rufe masa ƙofar komawa gare shi ba. Wannan rahama ce mai girma da ta bambanta Allah da kuma sauran halittu. Mutane da yawa suna rayuwa cikin zunubi iri-iri, wasu suna yin ƙarya, wasu cin amana, wasu gulma da ƙage, wasu kallon abubuwan haram, wasu kuma suna sakaci da ibada. Duk da haka Allah yana kira gare su da su dawo gare shi domin ya gafarta musu. Menene tuba? Ina so za mu yi magana akan tuba yau. Wato tuba tana nufin komawar bawa zuwa ga Allah bayan ya aikata kuskure da ko saɓo. Tuba ita ce nadama abin da ya wuce, daina zunubin da aka yi da kuma kudurta ba za a sake komawa gare shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa masu tuba, baya son su ci gaba da rayuwa cikin zunubi har su mutu ba tare da sun gyara kansu ba. Domin mu duka masu laifi ne, babu wanda baya kuskure, kowane mutum yana yin laifi ta wata hanya ko wata hanya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana cewa dukkan 'yan adam masu kuskure ne, kuma masu alkhairi ne, masu kuskure su ne masu tuba. Saboda haka kada mutum ya yi girman kai ya ce shi baya yin zunubi. Kowa yana da nasa kuskuren, amma bambanci shine wanda ya tuba da kuma wanda yake da taurin kai. Domin mutuwa ba ta da lokaci. Mutane da yawa suna cewa zan mutu idan na tsufa, zan tuba idan na yi aure, zan tuba idan na gama wasu abubuwan. Amma wa ya tabbatar masa zai kai wannan lokacin? A kullum muna jin labarin mutuwar matasa, yara da manya. Mutuwa ba ta zaɓar shekaru. Saboda haka wajibi ne mutum ya tuba tun kafin ajalinsa ya zo masa. Domin zunubi yana lalata rayuwa. Zunubi yana hana albarka, yana kawo damuwa, rashin nutsuwa da kuma matsaloli masu yawa. So da yawa mutane suna neman mafita a wurare daban-daban, alhalin abin da suke buƙata shine komawa ga Allah sannan kuma su tuba. Domin Allah yana son masu tuba. Allah yana bayyana cewa yana son masu tuba da masu tsarkake kansu. Wani matsayi ne ya fi girma fiye da Allah ya so mutum? Sharuɗa tuba ta gaskiya. Daina zunubi nan take. Ba za a ce mutum ya tuba ba alhalin yana ci gaba da aikata zunubin. Misali, wanda yake sata dole ne ya daina sata. Wanda yake gulma dole ne ya daina gulma. Yin nadama, dole ne mutum ya yi nadama abin da ya aikata. Ya ji a zuciyarsa cewa ya yi kuskure kuma bai kamata ya aikata hakan ba. Kudurta ba zai sake ba. Ya zama wajibi mutum ya yi niyyar cewa ba zai sake komawa wannan zunubin ba. Mayar da haƙƙin mutane.
Idan zunubi ya shafi wani mutum, kamar cin amana, sata ko zalunci, wajibi ne a mayar masa da haƙƙinsa ko neman yafiyarsa. Wasu zunubai da ake yawan yi a yau: gulma da ƙage. Mutane da yawa suna zaune suna magana a kan wasu ba tare da sun sani ba. Wasu ma suna ƙirƙirar labaran ƙarya domin su ɓata wa mutum suna. Sannan kuma ƙarya ta zama ruwan dare a harkokin kasuwanci a yanzu, siyasa da kuma ma'amaloli. Musulmi na gaskiya ya kamata ya kasance mai gaskiya da kuma maganarsa ya zama magana ɗaya yake yi. Wasu suna sakaci da sallah saboda aiki, kasuwanci ko kuma nishaɗi. Alhalin sallah ita ce ginshiƙin addini na farko. A wannan zamani wayoyin hannu da intanet, mutane da yawa suna kallon abubuwa da Allah ya haramta. Wannan yana lalata zuciya da kuma imani. Cin hanci da kuma rashawa. Cin dukiyar jama'a ba a bisa ƙa'ida ba yana daga cikin manyan zunubi. Fa'idodin tuba: samun gafarar Allah. Babbar fa'idar tuba ita ce Allah ya gafarta zunuban mutum. Samun nutsuwar zuciya. Mutum mai tuba yana samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Samun albarka. Allah yana sanya albarka a rayuwar wanda ya tuba. Samun tsira a lahira. Tuba tana taimakawa mutum ya samu rahamar Allah a ranar alkiyama. Kada ka yanke ƙauna. Ɗaya daga cikin makircin shaiɗan shine ya sa mutum ya yanke ƙauna daga rahamar Allah. Yana ce masa, "Zunubanka sun yi yawa, Allah ba zai gafarta maka ba." Wannan ƙarya ce. Ko da mutum ya yi zunubi shekaru da yawa, idan ya tuba da gaskiya, Allah zai gafarta masa. Yadda za ka fara tuba a yau: ka yi alwala, ka yi raka'a biyu, ka nemi gafarar Allah da zuciya ɗaya, ka yawaita istighfari, ka fara kiyaye salloli biyar, ka nisanci abokan banza, ka riƙa karatun Alkur'ani, ka yawaita addu'a. ‘Yan uwa musulmi, rayuwa gajeruwa ce, duniya wucewa take yi, dukiya za ta ƙare, mulki zai shuɗe, amma kuma ayyukanka su kasance suna tare da kai. Saboda haka mu yi gaggawar tuba kafin lokaci ya ƙure mana, mu dawo ga Allah kafin mutuwa ta zo mana ba tare da ta sanar da mu ba. Allah, ka sa mu kasance cikin bayinka masu tuba, ka gafarta mana zunubanmu, ka bayyana na bayyane da na kuma na ɓoye, ka sa ƙarshen rayuwarmu ya zama alkhairi a gare mu, kuma ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannatu firdausi. Amin ya rabbil alamina. Wanda ya ji daɗin wannan bidiyon ya min like, ya min share. Na gode, ne ce taku kullum Khadija Mustapha.